أبي وأمي يا رسول الله فداك روحي.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi da ma wanda ba musulmi ba, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Kamar yadda Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya umarci mutane da duk inda suka haɗu su yi ma junansu sallama ko kuma su yi sallama wa kansu gabaki ɗayansu. To, farko mun fara da sallama. ‘Yan uwana, na dawo wajen maganan akan waɗannan al'amura na rayuwar duniya da suke faruwa. Domin shi Allah maɗaukakin sarki ya ba ma mutane ilimi, shi yasa duk inda zai yi magana zai fara maganar Bani Isra'ila. Shi yasa su, saboda su ne farko wanda Allah ya fara ba ma ilimi. Ayar Allah wani guri yake ce musu wa laqad iktarnahum ala ilmin alal alamin. Wani guri kuma ya ce wa atainahul hukuma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum alal alamin. Allah ya ba su mulki kuma ya fifita su a bisa kan sauran halittu. Idan aka ce halitta alam gaba ɗaya, ba wai ana nufin iyakacin jinsi na mutane ba. Duka halittu da mutane da aljanu, to in ana maganan alam, to Allah yana magana akan alam ne, to amma kuma Allah ya ce ala ilimin alal alamina. To saboda haka yan uwana, ku yi haƙuri, wannan abubuwan da muke ɗan ƙoƙarin tsokaci a kan shi muna yi ne ba don komai ba, saboda muna neman Allah ya haɗa mana kan musulunci da musulmi. To kaga ko wannan abu yana tafiya da dalili ne, kuma duk abin da kaga ya faru ya yi farko, to zai zo ya yi ƙarshe, amma ban da ikon Allah. Shi Allah shi ba shi da farko, kuma haka zalika Allah ba yi da ƙarshe. To sannan kuma bayan haka, wannan ilimi muna ta gaya muku, mu dai a namu hujjojin da tafiyan da dalilan, ba mu da wani dalili wanda za ka iya zuwa ka kafarta mu da shi ko ka ce mana mushrikai ne. Idan ba za ka ga mutuncin Alƙur'ani da Allah ya bamu ba, mun haddace shi ba, to sai ka ji cewa a ranka ina ga kai kana sallah kana komai, wani ya zo ya same ka ya ce ma kafiri ne. Ka gani a nan ina ga bai daidai ba. Saboda haka duka dai dogon tawili mu ƙyale mu dawo kan topic ɗinmu. Wannan bincike mun tsaya akan abubuwa da Turawa suka samu na ci gaba fiye da mu, fiye da sauran mutane. Kowane irin jinsi ne kai, Bani Isra'ila suna gabanka akan ilimi. To sai dai inda suka fi mu wayo da dubara. Kaga shi yanzu Bani Isra'ila idan ya zo ya same ku ku huɗu, wannan ya zo daga Kano, wannan ya zo daga Abuja, wannan ya zo daga nan Kaduna, wani daga Sokoto, sai ya zama dukan ku malamai ne. To idan ya zo zai zauna da ku, shi zai ɓoye ilimin shi, zai wa kowa ɗa'a a cikin ku, ya fahimci ina kowa ya dosa, ya fahimci ina kowa iya ina wayan shi ya tsaya, sannan ya fahimci ɗabi'an kowa. To sannan sai ya zo shi kuma ta ƙarƙashin ƙasa sai ya fara haɗa ku rikici uku uku. Yanzu da kaga duk irin waɗannan abubuwan namu na al'adu ana yin shi, ba wanda zai shirkanta shi, ba wanda zai aibanta shi. Kuma sai aka samu ci gaba da Bature ya je yo kwamfuta, ya je yo abin awon jini, awon cututtuka, sai aka ce wannan ɗin ma ba a iya ba. Yanzu duk an ɓata abun, su waye ma suke bibiyan abun? Ƙwara da akwai bayan awon jini, akwai awon wannan da ake yi, awon ɗabi'a, shine ɗabi'an nari hawa'i ma'i turabi, kamar yadda muka tsaya jiya. To saboda haka lokacin da Allah ya so ya sanar da bawansa kowanne irin ilimi, yana haɗa shi da wanda ya fi shi wannan ilimin na wannan zamanin. In ka ɗauka misali daga kan Annabi Musa, lokacin da ya tashi Allah ya so ya ƙara buɗe masa wani ilimi, Kaga sai ya haɗa shi da wani bawan Allah mai suna Kadir. Wasu sun ce wannan bawan Allah waliyin Allah ne, wasu kuma sun ce annabin Allah ne. To duka dai kuma a mai ka shi, Allah da ya bashi ilimi na ɓoye. To kaga ashe wannan yana nuna cewa duk girmanka, dan kaga ka zo tsakiyar mutane ko cikin alƙarya ko Allah ya zaɓe ka, a zahiri kana ganin kai ne sama da kowa, ta yiwu akwai wani a ɓoye ya fi ka, kai baka ma sani ba. Amma in ka bi a hankali sai ka ci arzikin kowa. Saboda haka muke daɗa gargaɗi akan mutane masu shirkanta mu da aibanta mu da cewa mu kafirai ne, mu ba musulmai bane ba. To in ma ba za ka tausaya mana ba, tausaya mu Qur'anin, sai ka so Qur'anin da yake kan muka yi mana uzuri. Sannan kuma idan mutum ɗaya ya faɗi magana a cikin al'umma, sai a zagi duka sauran al'umma a ce da haka suke. Kaga wannan ba adalci bane. Ko Allah cewa yayi ranar gobe alƙiyama, wala taziru waziratun wuzira ukra, nauyin wata Allah ba zai ɗauki nauyin wani ya ɗora ma wani ba. To haka kuma sai da haka dan Allah nasihan mu akan musulmi, mu haɗa kai da musulunci da ma wanda ba musulmi ba. Alƙur'ani ya yarda da cewa akwai kafiran amana, wannan idan sun yarda an ƙulla harka ta zaman lafiya kada a yaƙe su, balle musulmi ɗan uwanka. Wannan kuma ilimi ne wanda yake har kullum duk abin da baka sani. Yanzu kamar ran nan akwai wani mutum da ya ce mun sun zo za su yi wata tafiya shi da wani malami. To amma su biyu ne za su shiga jeji, kowa masanin ƙasa ne. Sai ɗaya zuba ya ce, kai malam, mu canza hanya. Sai ce, me yasa zaka ce haka? Ya ce, ni na ga wani maciji ne a hanyar nan, za mu same shi yana huci. Ha, to me zai kawo hucin? Aka duba, aka duba, aka binkita, aka binkita, sai aka ce, kai, ai wasu ne suka kashe mai ɗa. To mu canza hanya. Sai ɗayan ya ce, a'a, mu dai tafi kawai mu shahada. Su suna tafiya kuma suka ga haɗu da wannan macijin. Sannan kuma duk ga wanda ma aka kashe ɗin sun gani a gurin. To misali ka kaddara kai ne abin ya faru da kai, yanzu zaka gasgata wannan abu ko ka zaka ƙaryata? Sannan muna da 'yan technology, a 'yan wannan mai geography, su ma sukan zuwa masu hasashen yanayi su ce za a yi iska can, za a yi ruwa can. Kaga duk wannan abu ne wanda bature ya shigo da shi ya tsara nashi, saboda shi business yake. Eh, shi dan business ne, shi ba ruwan shi da wani maganan wai a je lahira, a'a, shi bai ji da wannan ba. Shi yasa inda mutanen mu suka dawo daga makaranta ga babban damuwansu su ɗauki 'yan boko, saboda shi dan boko shi ba ruwan shi, shi kyalkyali yake bi, ba ruwan shi da me wai mai al'ada ta zo da shi. In masallaci zai je ya duba ina ne masallatan da duk in aka je aka cika za ga kowa rigar shi a goge. To shi kuma Allah ba riguna yake kallo ba. Sai Allah wani guri ma yana cewa a wani guri ya ce attaqwa hahuna, wani guri kuma ya ce mai jin tsoron Allah shi ba a fili yake ba, yana cikin zuciya ne. To saboda haka tsoron Allah wani abu ne daban wanda Allah yake sanar da bayinsa. To muna da abubuwa kamar haka, ga su mun zuba su a allo. Sai zama wannan kai ne da zaka tafi nema, nan kuma abin da zaka je nema ne. Sai muka duba muka ga yaudarar ka za a yi. Wani fa malam yana shi da yake ce maka jahilin malam, sai ya shekara 100 ko kuma i shekara 10 ya samu wani ya duƙunƙune mai tunanin shi guri guda yana ta masa illa, amma kuma ya zo a gaya mai gaskiyar lamari ya kasa. Gashi kuma ni na san ina da abin da likita bai san shi ba, saboda likita zai iya auna kai ce kana da ciwo, baka da ciwo. To idan ka zo ka ce mai ya kalar kakanka yake, wannan ba fannin shi bane, zai ɗauka kamar wani sabon hauka ne ka zo da shi. To me yasa shi abin da ya fi ƙarfin shi in wani ya yi shi ba zai yadda ilimi bane? In dai wancan ilimi ne, can kuma za ka zo kai ne ka zo na ce maka ga yaranka guda uku, ga ɗaya bai da lafiya, kuma haka ne. To ni mene na ƙarya? Ban ha'ince ka ba, ban yaudare ka ba. In ma haka ne, inda na gasganta ka sai ka sai inda ne gaskiya ka gasganta ne, inda ne ƙarya ka ce ƙarya nake. Ai ba ni kaɗai nake yin ƙarya ba. Saboda haka ƴan uwana, wannan hanya ce muka ɗauko ta, muna tafiya da ita tiryan tiryan, kuma za mu ci gaba da fito da abubuwa irin waɗannan wanne zamani izo ya danne su, kuma suna nan akwai bayan Allah na ɓoye da Allah ya sanar da su waɗannan abubuwan. Saboda haka za mu tsaya a nan gurin, za mu yi sallama da musulmi da kuma masu bibiyan muku. Yi haƙuri inda muka ji kuka ji mun yi kuskure, to muna karɓan wannan kuskure da muka yi. Allah ya haɗa mu a kashi na gaba insha Allah.
እንዲሰምር ለቃሌ